ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا صبر 8 ga watan Ramadan, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 8 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 25 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Yau za mu tashi aya ta 40 daidai, a inda Allah madaukakin sarki ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله، إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki ce: illa tansuruhu, idan ma ba ku taimake shi ba a lokacin da ya nemi taimakonku don ku taya shi aikin da'awa, don ku taimake shi akan maƙiya da suka yi ca a kan shi, ku taimaka mashi wajen fito na fito da kangararrun bayi, to in kun ja da baya kun ƙi, to faqad nasarahu Allah, wa albishirun, Allah madaukin sarki ya taimaki 'yan kayan shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, sanda kafirai suke gangan ko suka hada baki suka zo za su fidda shi daga mahaifan shi. Thaniya ithnain, yana ɗayan biyun ko biyun na farko. Iz huma fil ghar, a lokacin da suke nan cikin kogo. Iz yaqulu li sahibihi, a sanda yake ce ma abokin shi, la tahzan, kar ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah madaukin sarki na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alai, sai Allah madaukin sarki ya saukan mai da natsuwa, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya saukan mai da runduna wanda ba ganinta ake yi ba, sai dai ga tasirin aikinta. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, Allah ya sanya kalman kafirai da dabarbarunsu ita ce ƙasƙantacciya a can ƙarƙashin ƙasa. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, ita ko kalman Allah, Allah ya sanya ta ita ce makololiya, tana can sama. Idan duk wanda ya kama tsarin Allah, to shi Allah madaukin sarki zai taimaka kuma ya ɗaga al'amarin shi. Wanda ya kama biye-biye, ya kama wasu hanyoyi waɗanda ba na Allah ba, to shi kuma Allah madaukin sarki zai mai alanka da kawas, zai ruɗa aikin shi kuma zai rusa shi. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne cikin al'amuran shi baki ɗaya, hakimun, kuma Allah mai hikima ne. Wannan shine tarjama da ita wannan aya ta 40 daga cikin jeren giyan ayoyin Suratul Tauba. Cikakken tafsirin ayan, malamai suka ce laqad ataba Allahu azza wa jalla ahlal ardi jami'an. A cikin wannan aya Allah madaukin sarki yana zargin dukkanin bayin shi da ke duniyan wancan lokaci baki ɗaya. Allah ya sa su a cikin duniyan zargi. Allah ya tuhume su da gazawa wajen himma da ƙoƙarin taimakon manzon shi, illa Ababakar Siddiq. Cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ware ba su fada cikin wannan zargi ba, sai da na Abubakar ne shi kaɗai tilo, domin shi kaɗai ne ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanda al'amarin ya faru, kafirai ne, al'amarin da'awan musulunci da annabi yake yi ya dame su, suka yi fushi na ƙarshe, suka shiga cikin damuwa, sai suka kira mitin na gaugawa. Suka tafi suka sami Abu Talib, suka ce wannan ɗa da ɗan uwanka ya haifa, kai kuma kai tsaye akan goyon bayan shi da bashi kariya, al'amarin shi fa ya ƙare isanmu baki ɗaya, ya zagan mana abubuwan bauta, ya wawaitar da mu, ya raina mutanen garin nan, bai biyayya ga shugabancin garin, ya ce baki ɗayan mu kan ɓata muke yi. Mun tallata mashi ya zo a zauna a yi abu guda ɗaya a taimaki juna, in ma so yake yi a tara mai dukiya ya fi kowa kuɗi a garin nan, mun yi alƙawarin zami wannan. Amma ƙiri da muzu ya ce yaƙi, wai shi ba dukiya yake so ba, abin da muke yi ne na bautan wani da ba Allah ba, mai marmaza nan take mu bari. Mu ko muka ce ba zai yiwu ba. Muka tallata mai cewa in aure yake so, za mu duba macen da tafi kowace kyau da nasaba da arziki da duk abin da ake nema ga macen da za a aura a ji daɗin zamantakewa, mu aura mai kuma da tarin dukiya. Hifin firis ya ce sam, shi ba abin da aka aiko shi yi ba kenan. Ya shure wannan buƙatar namu. Muka ce to in abin haka ne, za mu naɗa shi ya zama shine shugaba, ya zama shine sarki jagoranmu a garin nan. Ya ce wai shi ba neman mulki ya kawo shi ba. Muka ce to wai kai bawan Allah, da Allah me kake so? Wai kawai sai ce mu ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu ko muka ce nan faɗa ba za mu yi ba. Mu mun zo maka da ɗayan abu biyu ne in zai yi, ka hana shi a zauna lafiya. In ko ba za ka hana shi ba, to ka ba mu shi, za mu zaɓo maka adadin yaran da kake so a madadin shi mu baka, mu ka sallama shi a hannunmu mu kashe shi ka huta, mu ma mu huta. Abu Talib ya ce ban taɓa ganin sakarkarun mutane a duniya kamar ku ba. In ba ku jini na ku kashe, ku ba ni jininku in gama wahala da su, sai sun girma kowanne kama hanyar gidan uban shi. Ina wannan abin zai yiwu? Saboda haka ku dai bari zan yi magana da shi. Bayan tafiyan su, Abu Talib ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bayyana mai cewa mutanenka sun zo sun kawo kokenka, sun bayyana irin abin da ba sa so game da kai, kuma ga muradansu, ko zai yiwu? Ya ce ya baffa, in ka gaji da goyon bayana ne to zan koma ƙarƙashin goyon bayan Allah.
Abin da nake so ka sani, wannan aikin Allah ne. Duk abin da suka tallata ba na buƙata. Abin da nake so shine kawai su imani. Kuma wallahi duk azaba, duk bala'i, ba zan bar wannan aikin ba. Da za su ɗauko rana su ɗora ma a wannan tafin hannun, wata a wannan tafin, suna azabtar da ni, ce wallahi ba zan bari ba. Abu Ɗalib a lokaci ya gane al'amarin da gaske ne. Lokaci ya ce, fasda bi amrika ma alaika gababata, ci gaba da al'amarinka, wallahi kar ka ji ɗar, lai yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwasu da bitirabi dafina. Yace in duk garin nan za su taru su afko maka, ba su iyawa in dai ina raye. In ka ga wani abu ya same ka, wallahi matashin kai ne da ƙasa. Laqad da autani, ka kira ni, kai man nasiha, wa arabtu anna dinaka khairul bariyati dina. Ina san addinin da ka zo da shi shine addini na ƙwarai daga cikin duk addinan da ake yi. Ma abin da zai hana ba zan bi ba shine laulal malamata aw khizaru masabbati. Wallahi ba dan a zarge ni kai ta tsegumi na a ce tsoro ko na ba addinin gida ba, la wajatta ne samhan bi zaka madina, da ka same ni a sahun gaba. Kun gano wannan? Ma dai ka ci gaba. Ya kira su ya gaya musu, ya ce duk abin da kuke ganin za ku yi, ni da ɗana za mu ci gaba daga inda kuka samu. Suka ce to shi ke. To shi ne suka kira taro a Darun Nadawa, aka ce kowane gida ya ba da wakili guda ɗaya. Lanubayyitannahu, za mu yi mai kisan mummuke cikin dare, kamar yadda suka shirya ma annabin Allah, Annabi Salih. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanuqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka ce mu zo mu taru mu kashe Salihu da daddare, idan 'yan uwan shi da safe sun ce mu muka yi, mu rantse mu ce ba mu muka yi ba. In ko ba za su iya haɗa kai su yaƙi duk gari ba. Ƙololuwa a ce mu biya diya, wallahi ya fi sauƙi, sai mu kakkasa diya tsakaninmu mu biya, kun ga mun huta. To irin wannan abin ne suka shirya wa manzon Allah. Aka naɗa wakilai mayaƙa gwanaye wajen kisan mummuki. Aka shirya cikin dare za a kai wa manzon Allah farmaki. Shi kuma wannan daren Allah maɗaukin sarki ya ce mai ya baggari. Shi sa shi annabi ya san zai baggarin a ranar. Shi yasa da tsakar rana, cin da saƙo ya zo mai cewa da daddare ya tafi, bai je gidan kowa a Makka ba, sai wuce gidan Sayyidina Abubakar. Abubakar ya ce yana zaune kawai sai ga annabi a lokacin da bai saba zuwa gidan shi ba. Ya ce lafiya? Ya ce an ce in fita. Ya ce to da ni za mu ci, abin hawanmu ni zan bayar, guzurin tafiya ni zan yi. Suka shirya tsaf yadda za su tafi. Abubakar ya sa aka fitan masu da raƙuma can hanyar da za su tafi, aka ɗaure cikin duwatsu. Yi hayan dalil wanda ya san hanyar duwatsu da za a bi a kauce ma mahara har a isa garin Madina, ya biya shi. Ya shirya da shi Asma cewa ta riga ɗaukan abinci tana kawo masu wuri kaza, don in sun je ba za su yi saurin barin gari ba, za su makale, za su zauna har sai sun shammaci mahara, domin idan suke saurin kama hanya to za a bi bayansu, kuma za a bi duk inda ake sa ran a tare a cin masa, za a yi haka. Saboda haka za su yi ƙoƙarin tsayawa na wasu kwanaki.
Kun ga za su buƙaci abinci na tsawon lokacin zamansu a wannan wurin. Ita Asma'u aikin da aka ba ta shine ɗaukar abinci ta kai. To, sahara ne, in ta ɗauki abincin za ta, kunga takon kafanta zai riƙa bayyana akan yashin sahara, za a iya bi a gani. To sai ta ɗaura majanyi, sai ta saki jelan majanyin guda biyu a bayanta. Duk inda ta taka, sai wannan majanyin sai share har tafiyanta. Zuwa take yi, dawowa take yi, abu ya zama sawun keke. Ya sa mawaƙi ya ce wai sai ana cikin da damina bana ɓatar da shi. Ya ce wai ya sanya tumo kashin takobi ya sare ya kuru ga guji ba a kama ni, wai ruwa ya baje sauna. Kaga shi da damina zai yi, in ya bi duk inda ya taka sawun shi to ba za a gani ba. Ita kuma sai zama majanyi ta sa yana share wajen da ta ji. Mun gano wannan da kyau ku? So kuma matsafan ƙasan Hausa mawaƙinsa yake cewa wai gaban ka gabas, sawunka yamma. Kun gano wannan da kyau ku? ‘Yan yara ba su ganin sawun ƙafanka, sai ke ɓadda bami haka ake. Nabi da ya zo don su samu daman isa inda suke son su isa a lokacin, Sayyidina Ali yaro ne ƙarami, sai ya ɗauke shi, sai ya sa shi a makwancin shi a kan gadon shi ya kwanta, shi kuma ya ja Sayyidina Abubakar suka tafiyansu. Su kuma mahara suka zo suka hauro gidan suka leƙa, sai su ga alaman kwanciyar mutum da motsin shi da komi. Suna nan suna jiran kafa ta ɗauke su faɗa. Shi kuma Annabi da Abubakar sun yi nisa har sun kai inda suke son su kai. Yasa banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo. Mun gane wannan? Suka je suka zauna suka na ba'a. Su kuma lokacin da suka tsara za su shiga, suka fada ɗaki. Suna shiga, Aliyu na farka. Yana ina? A ci ai baya. Aka bincika ko ina, baya. Nan da nan suka ci a bazama nema. Kaga kafin su kai inda yake ai yayi nisa. Yasa jama'a, duk abin da mutum zai yi, akan me yake yin shi? Lissafi. Kullum magana da nake faɗa muku kenan, in ba ku da lissafi akan abubuwan da kuke yi, to za ku yi ta kurakurai. Wa duk mutumin da ya zo mai kuskure ne, dole zai zama mai asara da yawa. Ko magana mutum zai, kafin ya farta ya auna. Alfaza zai ce zinil ƙaula in hawalta madaha Muhammadu, ka auna zance in kai nufin yaban Annabi Muhammadu. Sai ce fa fi kulli ƙaulin mustahilin wa ja'izu, domin kowace magana akwai wacce ta cancanta, akwai wanda kai da jinta kai ka san wallahi ba mazauninta ba. A ga lissafi ke. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Nan da nan sai suka kira taron gaugawa na dattawa miyagu, sai suka sa ju'uli cewa duk wanda ya ƙoƙarin zuwa da Muhammadu da Abubakar a raye ko a mace, yana da raƙuma 100. Raƙumi 100 shine nisabi da aka sa na diya. Yan san kusan rabin biliyan ke, su biyu biliyan 1. Nan da nan mahara suka bazama, ana ta nema duk wata hanya da aka san 'yan kasuwa suna bi su isa Madina. Jarumai suka tafi don neman wannan ju'uli da aka san. Wasu maharan sun biyo ta saman kogon da su Abubakar da Annabi suke zaune. Shi ne Abubakar ya gansu, ya ce da ɗaya daga cikinsu zai ɗan sauko da kanshi ƙasa ya leƙo cikin kogo, ya ce wallahi zai gani muna kallon ƙafafunsu. Shi ne Abubakar hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya tashi. Shi ne Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin abin da yake faruwa, ya ce izuhuma fil gari, a sanda suke cikin kogon, Annabi ya lura hankalin Abubakar ya tashi, idh ya ƙone da sahibihi, a san da yake ce ma abokin shi, la ta hazan, karka damu. Shi damuwan shi ba shi ba, damuwan shi kasu cimma manzon Allah. Ce inna Allah ma'ana, ai Allah na tare da mu, ba abin da za su. Cewa da aka yi wai gizo-gizo ya zo ya yi ne, ya yi saƙa, wata kuciya ta zo ta yi sheƙa, duk wannan biri boko ne. An fahimci wannan da kyau ko? Bai inganta ba kwata-kwata. Abinda ma malaman tarihi suka ce, damuwan da Abubakar ya samu na biyu shine ganin ramin macijiya a cikin kogon kuma tana ciki, ya sa diddigen shi kawai toshe ramin. Macijiya ta ji zafi ya ishe ta, ta fito ta dinga sarin ƙafan Abubakar. Yana zubar da gumi a goshin shi, har gumin ya zuba a goshin Annabi yana kwanciya ta da kai da cinyar Abubakar. Abubakar ya ce lafiya? Ya ce macijiya ke cizo na. Ya ce ka ƙi ka motsa. Ya ce kana bacci ne, ba na son ta da kai. Kun ji manya ko? Nan take Annabi ya mai addu'a, Allah ya ɗauke dafin kawai. Dama wa ya ce dafin ya tasiri? To an fasa. Allah kuma? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shine bayan da ƙafa ta ɗauke, suka sami yaƙinin cewa ai mahara da suke neman sun koma. Ko ba ku abin mamaki ba. Shi fa Allah maɗaukin sarki yana iya ya aiko mala'iku su ɗauke su su kai su. Domin ai an daga turo iska tana ɗaukan Annabi Suleimanu da rundunar shi suna zuwa da su duk to Allah ba haka ya so ya tsara. Wannan jarabawa ce ta musamman. Sannan sanda mahara suka kai ma Annabi Isa hari, ai Allah madaukin sarki ya turo mala'iku sun ɗauke shi. Wannan karan ba haka ake son a yi ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? So ake yi annabi a jarraba shi, Abubakar ma ya shiga cikin jarrabawa. Su ba kafaran Makan su fada cikin jarrabawa. Kun ji tsarin. Bayan da suka fito suna tafiya, sai wani mutumin Makka sai ya gansu. Sai sauri ya shigo cikin garin Makka, ya samu dandalin mutanen Makka suna hira, ana ta tsegumi, ana ta labarin abin da aka sa kuma a kasa cin kuɗi. Sai wannan mutum ya ce, ni na ga Abubakar da Umar a wuri kaza, kuma duk saurin da za su yi ba za su wuce wuri kaza. Sai Suraqat ibn Malik ya ce, gafara ka ba mutane wajen makaryaci. To jarumi ne, kowa na tsoron shi, ko ka so kai magana dole kai shiru, dan yana iya daka maka shi. Ya dan tsaya jin sai kai har in je gida, sai tashi kawai sai nufi gida, ya sa bawan shi fitan mai da raƙumin shi ta baya, ya jefa makamai ta bayan gida, ya haura ya haye ya bi hanya. Don ya ga siffan da aka ambata da yadda aka ambaci tafiyan, tabbas su ne. Ai kawai sai bi baya. Yana isa inda suke, tazaran inda suke biyo daga inda nake kamar inda malamin ne yake. Ya yunƙura kawai sai kafar raƙumin shi kawai sai shige cikin sahara. Ya zabura ta ba sai kafan ƙara shigewa baya. Sai raƙumin ya zauna. Duk ƙarfin raƙumi, duk nauyin raƙumi, kafan shi bai iya shiga cikin sahara. Tun da ya ga wannan ya tabbatar da tarko ne daga mai duka, sai ya ƙi saukowa. Abin da ya sa kafar raƙumi ta shige cikin sahara, shi ya shigo Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Kaga mai lissafi ko? Ga harkan da me ake yi? In ke ne sai ki tsallake faɗo sai ya nutsi. An yi bai babu. Shi da ya zo neman raƙuma sai ga shi yanzu ya koma faɗin ƙwatan kai. Ya ce da Allah ku sana cikin alfarmanku. Wallahi ba zan koma ba.
Kuma ba zan cutar da ku ba. Ka yadda? Eh, ka yadda? Eh. Annabi ya da kawai raƙumi ya fito. Ya ce ne maku alƙawari zan bi baya, duk wanda na ga ya fito neman ku zan juyar da akalan shi waje haku kai inda zan. Haka ne, haka ne. Har zai juya sai ce ba ni takarda don samu shaida nan gaba cewa gashi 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 gashi. Ya rubuta mai takarda kuma ya faɗi cewa in an samu ganima na sarki Kisra to a bashi kaza. Ina takardun shi ya sa a juya ƙara. Wannan labarin a gaba za mu ƙarasa shi. Abubakar da Umar, sai da na Abubakar da manzon Allah su ƙara gaba. Suna zuwa sai suka sauka gidan wata baiwar Allah tana kiwon awaki da tumaki. Suka nemi abinci ba a samu wani abincin kirki ba, kuma 'yan dabbobinta sun tafi kiwo. Wasu malamai suka ce wani makiyayi ne ya samu a hanya, wasu suka ce a gidan wata mata ya sauka. Sai ga irin 'yan awakin nan, 'yan jawo a rama ɗin nan, wanda saboda yunwa yana ta zawo ma ya an kasa ma fita da shi kiwo. Sai annabi ya ce da Allah ba kya ba mu izini wa masu nonon wannan yar akuyan ba? Sai ta ce to in dai kun ga akwai nono ai sai ku matsa. Kawai annabi ya shafa hantsin ya adda kawai sai ga nono ya sauka. Ina ruwan Allah masu abu da abunsu. Annabi ya matsa ya matsa ya ba Abubakar ya sha, shi ma ya sha, aka cika mata kwatanniya aka ba ta, ya shafa hantsin ya koma yadda yake son ƙara gaba. Da mijinta ya dawo ya ce yau mun ga abin mamaki a gidan nan, wani mutum ya zo gidan nan, in ba matsafi ba ne to a duniyan nan ba wanda ya kai shi gaskiya. Ya ba shi labari tsaf, ya ce yana ina, ai shi ne wani. Su manzo Allah suka isa har garin Madina, abubuwan mamaki suke ta faruwa iri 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 iri, wanda ba su ne makasudin mu na waɗannan bayanan ba. Shi ne malai ce lamma hajaran nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min makkata ila Madina. A yayin da annabi ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, makasa fi gari Thaurin, sai ya zauna a kogon Thawr thalathata ayyamin, na tsawon kwana 3. Ga dai kwana 3 duk wanda ya fita nema ya gaji ya dawo. Liyastakhafa huwa wa sahibihi Abubakar radiyallahu anhu, dan ya samu mafaka ya ɓuya da shi da abokin shi Abubakar min a'ayunil mushrikin, su kauce maganin idan mushrikai. Walakinnahum tatabba'u atharan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai dai su kafiran sun ta bibiyan inda suke sa ran annabi da Abubakar sun bi, hatta wasalu ilal gar, har sai da suka zo kofan wannan kogon. Walakin Allah a'amiya absarahum wa naja nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Allah saboda shi shine Allah gwani, sai ya hana su su ga annabi da Abubakar. Sun leƙa cikin kogon gaba ɗaya, ba su leƙa ba ne, sun leƙa ma Allah ba su gan su ba. Allah ya makantar da ganin. Mun fahimci wannan da kyau ku? Sun leƙa an dudduba, babu, ba a gansu. Fa ana Abi Bakar radiyallahu anhu qala, daga sayyidina Abubakar Allah ya ƙara mashi da ce, nazartu ila aqdamil mushrikin wa nahnu fil ghar. Yace na hange kafafun mushrikai a lokacin muna kogo, wahum ala ru'usina, su suna bi ta saman mu. Fa qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, law anna ahadahum nazara ta qadamai, da ɗaya daga cikin ku zai ɗan leƙo ƙasa da inda muke, la absarana, wallahi da ya gamu. Faƙala, sai annabi ce, ma zannuka ya Ababakar, Me tsammanin ka kai Abubakar, bisnaini Allahu thalithuhuma, da mutum biyu na uku su shine Allah. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ai ba abin da zai faru da su, ai mun riga mun sha cin da muna tare da Allah. Qala Muhammad bin Hussein rahimahullah, wani babban malami Muhammadu ɗan Hussein, Allah madaukin sarki ya rahamshe shi, ya ce: "Ilamu annahu lam yakhtalif min shamlihi al-islam wa adhaqahu Allahu al-karim ta'am al-iman annahu lam yakun khalifata ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi sallama illa Abubakar as-Siddiq." Dogaro da wannan aya, babu mutumin da ya ɗanɗani garɗin imani da zai tabbatar da wani wanda yake khalifa bayan annabi in ba Abubakar ba. La ya juzu li muslimi, sam sam bai halatta ga wani musulmi ai ya kula gaira haza, ya faɗi wani magana wanda ba wannan, domin ya ce thaniyas ne, Abubakar ne na biyun tafiya. Waye na farkon tafiya? Manzon Allah. Waye na biyu? Kuma da kanshi annabi ya ce: "Ma zannuka ya Ababakar bisnain Allahu thalithuhuma." Yanzu Allah ne ya aiko saƙon aka ba manzon Allah. Da manzon Allah zai koma ga Allah, waye bari ya kula da saƙon? Abubakar. Ba wanda in dai musulmi ne shi da ya ɗanɗani ƙanshin musulunci da har zai buɗe baki ya ce akwai wani halifa bayan manzon Allah wai ba Abubakar ba. Wa zalika lidalailin khassahu Allahu al-karim biha, saboda dalilai masu yawa da Allah madaukin sarki keɓance Abubakar da su. Wa khassahu biha annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hayatihi, kuma annabi da kanshi keɓe Abubakar da waɗannan dalilan. Wa amara biha ba'da wafatihi, kuma yayi umarni da waɗannan al'amuran a bayan rasuwan shi, kuma Abubakar aka ba wannan damar, suke nuna tabbas bayan annabi sai Abubakar. Minha, daga ciki, annahu awwala man aslama min ar-rijal, cikin maza kaf sayyidina Abubakar shine wanda ya fara musulunta. Wa awwalu man saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma a duniya kaf shine farkon wanda ya fara gazgata manzon Allah akan manzancin shi. Wa sahibahu wa ahsana suhba, kuma Abubakar shi ya zama babban aminin manzon Allah kuma ya kyautata aminantaka. Shi yasa wata rana annabi ya tara mutane a masallaci baki ɗaya, ya ce: "Na tara ku ne don in gode ma Abubakar." Ya ce: "Ban ji daɗin dukiyan kowa irin yadda na ji daɗin dukiyan Abubakar ba. Ya ban dukiyan bai ji ɗar a ran shi ba, babu gori, babu ƙosawa, babu ƙorafi ko a idin shi ba a gani, don a gina addini." Na biyu ya ce: "Ban ji daɗin surukuta da kowa irin yadda ji daɗin surukuta da Sayyidina Abubakar ba." Na uku ya ce: "Ban ji daɗin abota da kowa irin yadda na ji daɗin abota da Abubakar ba." Ya ce: "Allah ya saka maka da alheri, sai mun haɗa da salam." Ya ce ƙofan kowa da ya huda in ya fito daga gidan shi kawai ya shigo masallaci, ya ce abu duk a toshe, ya ce sai ƙofan Abubakar, kar wanda ya sake ya toshe ta. Bisa kina zuwa masallacin Annabi zaki ga babu Abubakar tun daga sama har ƙasa. An ji tsoron taba ƙofar nan kar ma ɗan ƙara bulo ɗaya ya zama an yi ma manzon Allah laifi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ɓamɓareriyar ƙofa tana ƙofan Abubakar. Yasa ran nan mun ji aikin hajji, sai tattaunawa ya haɗa mu da wani ɗan Shi'a. To sai aka samu wuri a cikin masallaci za a shiga, sai muka tashi mu duka har da shi za mu shiga ta ƙofan Abubakar. Har mun zo dab sai na riƙe shi, na ji ikra, karanta.
Ya duba. Ci mara ita shi na ce kazabt. Ikra baba Abubakar Siddiq. Tadkhulu fi hadha al-bab. Ya zauna ya shiru. Na ce shigo ka ci alfarman Abubakar. Zai ja da bayan na ja shi sai da ya shiga. Ya ce ka ci darajar masu daraja. Mai gidan ne ya ce ƙofan kowa a kulle amma ban da wannan. Ita kulle wannan ƙofan to matsala ce. Kun fahimci wannan da ke ku? Sayyidina Abubakar na Siddiq. Baban Aisha. Sannan wa anfaqa alaihi malahu. Shi ya ci da dukiyan shi kaf ga annabi don gina addini. Yanzu ke kina tsammanin akwai ran da mijinki zai zo na da ke kawai ce na zo ne in gode miki so da mun yi aure? So da tsabin iya zama aurenki. Ko ya gwada ki ce da Allah mai gida baka taba gode min ba da na zama matanka. In ma ya tsaya tsaki to kin gode ma Allah. Ki gwada wata rana wannan aboki ne fa ya zo yake gode ma abokin shi saboda waɗannan abubuwan da ya mishi. Ke ko baki taɓa mako ɗaya ba ba tare da kin ɓata mishi rai ya ji kamar ya kashe ki ba. Har kenan wannan abotan da kike tsakaninki da mijinki akwai me? Akwai gyara. Wala sai kin kowa kin duba. So ake a matsayinki na matan shi ke ki zama kin fi kowa mutunci da kirki da kyautatawa a wajen shi. Ya zama ke ce mai lamba ta ɗaya. Shi za san da annabi ya ga mala'ika cikin kogon Hira, ina yau? Wajen Khadija. So ita Khadija ta iya aure. Duk abin da ake neman matan arziki ta cika. Dama Qur'ani ya ce da taskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa da ita. Yanzu abin rashin natsuwa ya zo, ina ya kamata ya je inda zai samu natsuwa? Amma yanzu ka ji an ce wane yana da mata amma ya gudu saboda fitina. An neme shi sama ko ƙasa an rasa. Me yasa? Yana gudun musiba. Akwai mutumin da na gani ya ce yau watan shi 10 kenan bai je gida ba. Yana nan Zaria kuma iyalan shi suna nan nan Giwa. Na ce kai ƙoƙarin kaka. Ya ce wallahi ina aika masu da abubuwa. Ya ce malam ina son zama da ita amma musibanta nake gudu. Cin mutunci da cin zarafi take min ya isa. Duk abin da take buƙata zan aika mata. Kuma kullum ina gaya mata in fa ta gaji wallahi in sauke mata je ta yi aurenta. Dan shi fa ya riga ya yi gaba. Don wallahi ba zai dawo ba. Ya ce ka ji tsoron Allah ka koma. Ya ce wallahi tsoron shi ya sa ma yi wani. Domin kana samu matsala. Ya ce in ka ga na koma gida wani ne ya gani ko mutuwa ta yi. Ya ce subhanallah, an yi asarar haihuwa a wajen ya tuni da zan koma gida in saita mata hanya. Mun fahimci wannan da kyau ku? Wayya kana bani wuya ban jin daɗi ko kuma kawai sai a ci gaba. A wannan ba zai yi don ni ban ko kowa duniyar nan ba, ni kaɗai na zo sai muka haɗu sun ce zo mu rayu tare mu taimaki juna. Sai kuma na ga rayuwan ba zai yiwu ba, ni cutar da ni ake yi. A wannan ba zai yiwu. Kun fahimci wannan da kyau? Na ce yanzu ka mutu a wannan hali haƙƙinta kaɗai ya isa ya zama maka matsala a lahira. Kawai ka koma ƙila yanzu ta saduda. In ta saduda shi kenan, in bata saduda ba kawai ka sake ta. Ya koma. Abin da muka yi tsammani sai kuma muka shi ne yana komawa ta tuba ta ce ba za ta ƙara ba. Ashe matsiyaciya tana sane da gangar take yi. Ya dawo ya ce kwana biyu zai zo yana kasuwancin shi a nan yana koma. Yanzu ma ya dawo da iyalan shi duka. Kawai ta ɗauki ɗabi'a na rashin mutunci. Mun fahimci wannan. Yace ta zage ni a gaban iyayena, a gaban abokaina, a gaban ƴaƴana, Ta bi ni kasuwa a bainin jama'a ta keta ma rigar mutunci. Na ce ka taɓa naɗa mata kashi ko? Ya ce a ciyawa yana dukan mata, ƙauye muke fa. Ya ce ban iya. Na ce ta ai ayan casa sai yana nan kwance a Qur'ani. Wa sahibu fil gar, da kuma abokin shi a cikin kogo. Wa munazzalu alaihi sakina, kuma Abubakar ɗin nan shine wanda Allah ya saukar mana nutsuwa, inda ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi. Wa ataba Allahu azza wa jalla al-khalqa kulluhum, Allah ya zargi mutanen duniyan wancan lokaci kaf fin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama illa Abubakar. Abubakar kaɗai aka ware ba a zarge shi. Fa innahu akhrajahu min al-mu'ataba, Allah ya fidda shi daga zargi. Wa huwa qawluhu azza wa jalla illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru ithnain iz akhrajahu allazina kafaru thani ithnain iz huma fil ghar. Shine faɗin Allah da madauki, faɗin Allah da ya ce in ba ku taimake shi ba to Allah madaukin sarki ya taimake shi a sanda kafirai suka fidda su su biyu sanda suke cikin wannan kogon. Wasabiru ma'ahu bi Makka fi kulli shidda, haka Abubakar ya zauna da Annabi a garin Makka duk tsananin da ake ciki, duka da zagi da habaici da cin mutunci da ɓatanci duk suka shanye, ba tozarcin da ba ma Abubakar. Wa rafiqahu fil hijra, kuma shi ya raka shi hijira, tare suka je hijira. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wa mardan nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya kwanta rashin lafiyan ajali, falam yumakkinuhu al-khuruj ila as-salah, sai bai samu daman fitowa sallah ba. Fa amara an ya taqaddama Abubakarin, sai ba da izinin cewa Abubakar ya je ya sallah, ya salli bin nas, Abubakar ya je ya jagoranci sallah. Wala ya taqaddam ghayrahu, Annabi bai ba da umarnin kowa ya jagoranci sallah ba sai Abubakar. Shi yasa lokacin da ma aka zo Annabi ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, umarci Abubakar ya mutane limanci. Aisha ta ce yana yawan kuka in ya tsaya inda kake limanci, zuciyar shi tana karaya. A umarci wani ya ce, ya ce ko umarci Abubakar aka ce. Ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa. Ita so take labari ya kai duniya ta ji duk inda aka yawo komo dai babanta shi ne. Kasan su mata duk inda suke sai sun yi abin nan, matan dai su ne. Sai je ta samu Hafsa, ce kin ji abin da ya ce wa a sa babana ya limanci, kuma kin ga babana in ya zauna kuka yake yi, je ki ce a sa babanki. Ita kuma ta zo ta gaya ma Annabi, Annabi ya ce an tunna sawahibu Yusuf, makirci ce miki. Halinku ne na nan kamar irin matan nan na zamanin Annabi Yusuf, kuna nan da abu in ba haka ba an ce ga wanda za a sa, ta ce ki je ki ce ga ke kuma kika zo. Saboda Hafsa ta girma Aisha da kusan shekara 10. Saboda Annabi ya aure Hafsa tana shekara 27. Annabi ya rasu ya bar Aisha tana shekara 18. Kun ga akalla ba a ƙasar ba akwai shekara nawa tsakaninsu? Na? Wajen shekara 9 zuwa 10 suke tsakaninsu. Kaga akalla Hafsa ta yi kanwa 5 da Aisha. Amma in mutum yana da hikima yana da wayo sai ya riga kan yayin shi yayin ya je bai sani ba. Ina ba ta mun fahimci wannan da kyau. Su Aisha manya, Allah ya ƙara masu yarda. Wa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuslihu bayna bani Amr bin Auf. Akwai sanda Annabi ya salla a bayan Sayyidina Abubakar, domin ya je sulhu ne a ƙabilan Banu Amr ɗan Auf. Wa qala li Bilal, sai ce ma Bilal, In abta'atu faqaddim Ababakarin falyusalli bin nas. In ka gana daɗe ban dawo ba, ku gabatar da Abubakar ya wuce ma mutane sallah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: inna man amanna an-nas alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Yace wallahi babu wanda yake da baiwa a kaina akan abota da kuma dukiyan shi. Kowa da ya taɓa bani wani abu sai da na maida mashi, sai da na mai mukafa'a, sai da na maida mai da biki. Ya ce wanda ban taɓa maida mai da biki ba Abubakar. Abubakar ne kaɗai ban taɓa maida mai da biki ba. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama li Abi Bakar. Annabi ya ce ma Abubakar wa huwa fil ghar. Wa qad alima sallallahu alaihi wa alihi sallama anna Ababakar innama hazinahu ala nabi sallallahu anna huznuhu ala nabi. Shi annabi ya san damuwan Abubakar ba kan shi ba ne, kan annabi. Wa ishfaquhu alaihi, tsoron da yake yi shine kada wani cuta ya samu annabi. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi ya ce da shi: ya Ababakar, ma zannuka bisnayn Allahu thalithuhuma? Eh, me kake tsammani da mutanen nan biyu, Allah ne na ukunsu? Wa kullu hadhihi al-khisal al-sharifa al-karima, kun ga waɗannan darajoji, dallat ala annahu al-khalifata ba'dahu, duk sun nuna ba wanda ya cancanci khalifanci kuma ya dace kuma aka yi zaɓe a bisa cancanta in ba Abubakar ba. La shakka fi hadha mu'min, ba wanda zai shakkan wannan in dai mumini ne. Amma ma kana ba'da wafatihi fa innahu rawahu Jubair bin Mut'im anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata mata sanda annabi yake raye ta taba zuwa wajen shi, fa kallamtu, sai ta yi magana da annabi fi shay'in, kan wani al'amari, fa amarha an tarja ilai, ya ce ki koma, bayan wani lokaci ki dawo. Fa qalat: ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, ara'aita in lam ajiduka, in na dawo kuma fa sai ne rashin sa'a ban same ka ba fa. An gani ta'arud bil maut, tana nufin in na zo da ka rasu ya zan yi? Fa qala laha, sai annabi ya ce: in lam tajidini, in baki same ni ba, fa ati Abi Bakar, ki wajen sayyidina Abubakar ma. Kaga kai tsaye annabi a wannan hadisi yana ishara daga shi saiwa sai Abubakar. Summa baya'ahu muhajirun wal ansar ma'rifatun minhum bi haqqi Abi Bakar wa fadlihi. Dukkanin muhajirai da al'ansarai suka haɗu suka yi masayidina Abubakar mubaya'a saboda sun san ya fi su falala kuma ya fi su cancanta. Wa baya'ahu Ali ibn Abi Talib wa huwa awwal man baya'ahu min Bani Hashim. Kuma Abubakar, Sayyidina Ali da kanshi ya taso yi ma Abubakar mubaya'a, shine farko cikin Banu Hashim ma da ya fara mubaya'a. وروى الشعبي عن شقيق بن سلمة قال: قيل لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، أنت سيدنا أبو بكر وقت ما قتل استخلف علينا. Lokacin da aka kashe shi Sayyidina Ali, sanda aka kashe Sayyidina Ali na dab da mutuwa, aka ce ka sa mana khalifa mana. Wa qala, sai ce: ma astakhlifu, ba zan sa ba. Lakin in yuridillahu azza wa jalla bi hadhihi al-umma khairan, in Allah ya nufi alheri ga wannan al'umma, ya jama'uhum ala khairihim, zai tattara su akan wanda ya fi alheri baki ɗaya ya zama jagoransu. Kama jama'ahum ba'da nabiyihim sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ya tara al'umma bayan rasuwan annabinsu, ala khairuhum, akan wanda ya fi su alheri, ala khairihim, wanda ya fi su alheri kaf Allah ya tattara su a ƙarƙashin shi, shine wa? Shine Abubakar. Warawa anna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu qama ba'da ma buyi alahu. Abubakar ya miƙe cikin mutane bayan da aka yi mai mubaya'a, wa baya alahu Ali ibn Abi Talib, Wa ashabuhu qama thalathan yaqul: ayyuhan nas, qad aqla'tum bai'atukum, hal min karihi? So uku, kwana uku yayi ina cewa na maida ma kowa mubaya'an shi. Da Allah, in akwai wanda yake da jayayya game da jagoranci na, to kar ya mubaya'a. In ba ku yadda in zama jagoran ku ba, in bari. Ya maida su dawo, ya maida su dawo, ya maida su dawo, sai da tabbatar da kai ya haɗu, kowa ya ce sai shi. Amma yanzu a ce wani ya zo ya tsaya ya ce duk wanda bai yarda da zaɓe na ba, wallahi zan dawo gida, za ku yi murna? Eh, ya ce an dai ku yarda da zaɓe na, na ci zaɓe ba, ko kun zaɓe ni amma yanzu kun ga wahala te wahala kun fasa, zan koma ƙauyenmu, za ku ce tafi? Na to kun burge ni saboda kun ji tsoro. Fa yaqumu Ali radiyallahu anhu fi awailin nas. Ali cikin farko farkon mutane yake miƙewa. Fa yaqulu yana la walla la nuqiluka wala nastaqiluka. Yace wallahi ba za mu ansa dawo da mubaya'an da kai mana ba, mu kuma ba za mu dawo da mubaya'an ba. Mun yi mubaya'a. Qaddamaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba ɗaya ba, ba biyu ba, annabi ya gabatar da kai. Wa man zallazi yu'akhiruka, wa ya isa ya mai da kai baya? Wa qala Ali radiyallahu anhu fi hadisin tawil. Sayyidina Ali ya taɓa yin jawabi a wani hadisi mai tsawo. Wa qad dakhala alaihi Abdullahi bin Kuwa, lokacin Abdullahi dan Kuwa ya shigo wajen shi, wa Qais bin Ubad, wa qad sa'alahu ba'da ruju'ihi min qitali al-Jamal. Haka ya faru ne bayan da ya dawo daga yaƙin Jamal. Faqala, suka ce: hal ma'aka ahadun min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Suka ce ka da wani alkawari da annabi ya maka na cewa al'amarin nan naka ne? Amma an ya kuna indi ahadun min Rasulullah, ya ce ban da alkawarin komi da annabi ya ce ni zan zama shugaba bayan shi. Wallahi law kana indi ahadun min Rasulullah, ce da akwai wannan alkawari da annabi ya man cewa ni zan zama jagora, ma taraktu akha Tamimin bin Murra wala al-Khattab al-minbari. Yace wallahi da ban bar Abubakar kan mimbarin annabi ko Ibn al-Khattab akan mimbarin manzon Allah. Duk yanda za a yi sai an cika wannan abin da manzon Allah ya faɗa. Ce annabi bai taɓa cewa ni zan zama shugaba ko khalifa ko waye a bayan shi, bai taɓa gaya man ba, ko bai taɓa gaya ma wani ba. Ɗan Shi'a da ke faɗin wannan magana ƙarya suke na yaudara, maha'inta, maciya amana. Allah ya kiyaye. Walau lam ajid illa yadi hazi, ya ce wallahi in duk komai zai daina aiki tare da sai wannan hannun nawa, Allah sai na kwaci abin da annabi ya ce na wani. Walakin nabiyukum sallallahu alaihi wa alihi sallama nabiyyur rahama, sai dai annabin ku fa annabin rahama, lam yamut, bai mutu ba fuji'a, ba wai mutuwa ya farar ɗaya ba, walam yuqtal qatlan, ba kisan gilla aka yi mishi ba, marida layali wa ayyama, rashin lafiya yi kwana da kwanaki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kwana da kwanaki. Ya tihi Bilal fa yu'dhinuhu bis sala, Bilal na zuwa ya ce mishi zo mu sallah, fa yaqulu muru Ababakarin falyusalli bin nas, sai ce ku je ku ci Abubakar ya sallah, ai ina nan a gari, me yasa bai ce yi ba? Wani na nan, me yasa bai ce yi ba? Kuma ita sallah ita ce imadud dini, kuma tafiyar nan akan addini aka kafa ta. Saboda haka ba wanda ya cancanci jagorancin al'umma sai limamin su. Saboda haka sai na Abubakar ne liman. Wa huwa yara makani, ai annabi yana kallon matsayina. Falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Allah ya ashiran annabi, nazarna fi amrina, muke nazari, fa idza salatu Abdul islam wa qawamid din, sai mu ga sallah ita ce ginshikin addini baki ɗaya. Faradina li dinina marradiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama da dinina, sai muka ga gaskiyan al'amari annabi ya yarda wani Ya kula da addininmu, to mu ma mun yadda ya kula mana da addininmu da duniyarmu. Fa wallaina al'amra Ababakar, sai muka naɗa Abubakar ya zama jagoro. Kun fahimci wannan da kyau ko? Muka naɗa shi ya zama shugabanmu. Wani sai zo sai ce wai Annabi ya ce ku kawo takarda zan rubuta muku Sayyidina Ali shine shugaba. Kaga masharranta. In ba su kawo ya rubuta ba, da sai faɗi da baki. An fahimci wannan da kyau? Ko wannan magana mun gama warware su, duk ƙarerai ne. Ku je ku samu kasusuwan da muka yi matakin alintisar da suhud wal al ko da sahabi wal al. Allah madaukin sarki ya shirye da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.